Rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar a yau Laraba 27 ga watan ukun shekarar 2024. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda al'amura suke wakana yayin da al'umma ke cincirin don tofa albarkacin bakin su. Kimanin watanni 8 da kawo ƙarshen mulkin farar hula a cikin jamhuriyar Nijar, yayin da Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda ta kai ta kawo da har sun tsare Muhammad Bazoum ɗin har zuwa yanzu. Bayan kifar da gwamnatin ta jawo cece kuce da aka kai ga ƙaƙaba takunkumi a jamhuriyar Nijar, ECOWAS na kawo farmaki, Turawa ma na kawo farmaki, har zuwa yanzu dai al'amarin sai dai a ce ya yi sauƙi, amma dai faɗan bai ƙare ba. Tunda dai ƙungiyar ECOWAS ta cirewa jamhuriyar Nijar takunkumi, sannan kuma ta buɗe mata iyakokinta, batun ECOWAS ɗin ya zo ƙarshe. Haka a ɓangare guda kuma batun ƙasar Faransa, Turawa ma dai an yi fafatawa da su yayin da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi ƙoƙari da kuma yunƙurin korar sojojin ƙasar Faransa da ma rundunar Faransa a dai ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika dai a yanzu haka dai wata gaba da ake ciki wacce ake ta yabawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a cikin wannan mako da ya gabata bai wuce ƙoƙarin korar rundunar Amurka da yake yi ba a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda shi ma dai waɗannan da muka lissafo nasarori ne a cikin wata 8 wanda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya samu. Sai dai a ɓangare guda kuma al'umma da dama suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan watanni 8 ɗin da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi, inda a ɓangare guda wasu ke ta yaba masa, wasu kuma abin mamaki suke kushe da kuma hassada akan wannan batu, inda suke nuni da cewar ba wani abu da ya aikata a cikin wannan watanni 8 ɗin sai dai inna lillahi. Wasu kuma na ganin baya aka mai da jamhuriyar Nijar ɗin sakamakon taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar rayuwa. Duk dai a ficewar mutanen jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda za mu sa muku kuji daga gare su. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Wata 8 da aka yi na sabon mulkin wannan na nan ƙasai. Abinda zan ce ra'ayina, an samu sauyi da yawa. An samu sauyin da a lokaci da yawa ba a yi shi ba. Don saboda akwai abubuwa da yawa wanda gaskiya duk da ilimin namu, duk da abubuwan bincike-binciken da muka yi ta yi, ba mu sani ba. Amma yanzu Allah ya sa mun ji, mun san shi. Abin a bincike shi, a tona shi, a ce yanzu abu ya sauya. Har shekarun jiya waccan nake ji ana cewa ke a da bai wuce 100 ba ake bamu na abin da ake samu, yanzu 700 ko sama da haka nan ake bamu. To kaga wannan abubuwan duka in sun samu, ai dole ma yi gaba. Ba a riƙa ce mu ba kullum mu ƴan kuta ne, mu koma baya ne.
Yau wata 8 kamar yadda muka ga abubuwa, wata sanction, wasu abubuwa da wanda ana gani ko wani hari da za a kawo na latsi da aka ringa yi, ko da ke ba ma latsi bane, sun so ne su. Abin da muke so mu gaya ma talakawa da su kama wannan lokacin, in ka ɗauka wannan bus étranger da aka kora, wannan kaɗai sai yan giran aki. Yau ka ɗauka shanjaman da aka samu diya a ƙasar wannan, ciwo bai warke a kai tsaye, dole sai an yi ta magani da kaɗan kaɗan ya warke. Gaskiya da tun muna kokonto a sama, vraiment, surtout wannan kora wannan jajan turawan da aka yi ya ƙara wanke ma komi daga ƙwallo shi abubuwa jiya.
To wannan watanni 8 ta za a yi ci gaba ne ma. Dan wannan yayayen da aka raba mu da su, sai dai mu ce mun gode ma Allah. Gaskiya wannan ci gaba ne muka samu sosai wannan. Duk wanda zai gani wannan komawa baya ne gaskiya, to dan adawa za a kira shi. Kawai dan adawa za mu kira shi koma wane ne. Mu insha Allahu kuma a haka za mu tafi. Kawai mu soyi shi zai riƙe mu, kawai a haka za mu tafi insha Allahu. A gode ma Allah ma da ba rasa ba rayuka. Wasu ƙasashen sai an rasa rayuka fa. Wannan nan akwai wanda yunwa ta kashe yanzu a nan? Babu.
To amma sai dai ba taro aka zama ɗaya ba a tsakanin 'yan Nijar ɗin a game da salon mulkin sojojin. Domin kuwa wasu na cewa baya game da ƙasar baya babu abin da waɗannan sojoji suka yi a halin yanzu.
Kawai za mu ce wannan watanni 8 ɗin na waɗannan mutanen, gaskiya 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 ba a ƙaramin cutar Nijar aka yi ba. Don duk mai hankali ya san Babu wani alamar ci gaba game da wannan ƙasar tamu. Don a game da ayyuka na ci gaba wanda ya shafi aikin talaka ko wani abu, daidai da hilo ɗaya ba abun da aka kawo wanda za a yi wani aiki wanda talaka zai ƙaru, sai dai kawai yanda su za su gyara zamansu na mulki. Misali ɗaya ma, wannan bodan nan ta Benin da aka ɗage takunkumai, gashi nan su buɗe a kawo kayan mutane, wannan ba shi ne gabansu ba. Gaskiya gaskiya, duk talaka mai hankali bayan da za a iya ce an ci gaba a wannan tahiyar ta wannan sojojin, sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kawo mana canji mafi alheri.
To ba shakka a wannan watannin 8 na mulkin soji talaka yana cikin wani yanayi. Talakawa ba su yi tsammanin za su shiga irin wannan halin ba a hannun soji. Sai yau gashi nan sun tsinci kansu akan tsadar rayuwa da tsadar abubuwa da ƙarancin abincin ma da kanshi da kuma matsaloli daban-daban wanda suke damun al'umma wanda sun ƙi su kau. Sannan matsalolin tsaro gashi nan shi ma babu wani abin yabo ga al'ummar da a yankunansu ake samun tashe-tashen hankula. To don haka mu dai a yanzu babu wani al'amari da ya sauya a idon talakawan Nijar da dama.
A matsayina na ɗan ƙasa, a wannan watanni 8 ɗin da aka yi, saboda Allah mu ba mu ga wani abu na ci gaba wanda dai al'umma za ta ƙaru da shi. Duk wani da aka tashi a ce ci gaba, an kori soja, an horon shi da na ina ne, duka wannan ba shi ba ne ci gaba. Ci gaba talaka ya san ana yi, talaka ya san menene aka dosa, a kawo sauƙin rayuwa, harkar ruwa, wuta, abinci shine talaka har yau har gobe yake buƙata da shugabanni. Mu dai kira ga muke da wannan gwamnati ta sake tahiya. A matsayina na ɗan ƙasa kuma ina ƙara jan hankalin mutane da a bar son rai. Duk abu da ka gani in ba a magana to ba a samu bakin zaren.
To wannan kenan. Batu ake na wata 8 da karɓar mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a cikin jamhuriyar Nijar, wanda muka naɗo muku sautin al'ummar jamhuriyar Nijar masu yabo da kuma wanda ba sa yabawa a dai wannan tafiya da ake ciki, wanda a ɓangare guda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya samu wasu nasarori da dama wanda muka lissafo muku su. Haka zalika dai al'umma wasu daga ciki na yabo akan wannan lamari na nasarorin da Birgediya Abdurrahmani Tchiani ya samu, wasu kuma na ganin wayannan ba nasarori ba ne. Ala ayyi halin dai masu yabon sun fi masu kushen yawa a cikin wannan gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To a namu ɓangaren dai muna addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsarewa, ya ƙara dafawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani domin kawo ƙarshen dukkan wasu matsaloli a jamhuriyar Nijar, ya kuma ciyar da jamhuriyar Nijar da al'ummar jamhuriyar Nijar gaba, ya sa a ce dai jiya ba tafi yau ba, yau kuma tafi gobe, gobe kuma tafi jibi, jibi kuma tafi gata. Ai ta tafiya dai, satin gaba na fin na baya, watan gaba na fin watan baya, shekarar gaba na fin shekarar baya. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya wuce gaba, ya kuma yi wa jamhuriyar Nijar da jagororinta na ƙungiyar CNSP ja gaba, ya tabbatar da su akan turba madaidaiciya, ya yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya lankwace kaf na faɗin duniya gamdakatar, ya kuma zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya na al'ummar musulmi da ma Afirka baki ɗaya. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya amshi addu'o'inmu cikin wannan watan Ramadana da muke ciki, albarkacin azumukan da muke yi da ibadojin da muke yi baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ka yi mana wannan ba don halinmu ba, ka tabbatar mana da tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki a ƙasashenmu. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa a cikin tashar nan tamu mai albarka. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.